Kwamishinan ilimin jihar Adamawa Dr. Umar Garba Pella ya ziyarci tsangayen Malam Ya'u da ke Alako a ƙaramar hukumar Song, wanda aka samar da makarantar boko a cikin shi. Shi dai wannan makarantar bokon da aka samar a tsangayar, shirin nan na BESDA ne ta samar da shi a nan jihar Adamawa. Wannan shirin na BESDA za a aiwatar da shi ne na tsawon watanni 9. Haka zalika kwanaki 3 za a dinga karantar da ɗalibai a kowane mako. Da yake jawabi yayin ziyarar tsangayan, Dr. Umar Garba Pella da ke zama kwamishinan ilimin jihar Adamawan ya bayyana cewa ilimi ita ce ƙashin bayar kowace al'umma, wanda hakan ne ma ya bayyana cewa gwamnatin jihar Adamawa shirye take don ganin ta baiwa ilimin goyon baya da ma kawo ƙarshen yawan yara da ba sa zuwa makaranta. Kwamishinan ilimin ya bayyana gamsuwar shi ta yadda ya samu makarantar, inda ya bayyana cewa hakan zai ƙara wa sauran ɗalibai da ba sa zuwa makaranta ƙwarin gwiwa don tabbatar da cewa su ma sun samu ilimi.
We have been running this program and today as
Mun jima muna aiwatar da wannan shirin. Hakan ne ya sa muka yanke shawari a ɓangarenmu na ma'aikatar ilimi, tare da haɗin gwiwar hukumar ilimi ta bai ɗaya, wato ASUBEB, domin mu sanya ido akan wannan shirin. Mun kawo makaranta har zuwa tsangaya, domin hakan ya baiwa ɗalibai damar su ma a dama da su, sannan ya rage yawan yara da ba sa zuwa makaranta.
Opportunity to mitigate out of school.
Mukaddashin shugaban hukumar ilimi na matakin farko a nan jihar Adamawa ASUBEB, Malam Abdullahi Ismail, yayin wannan ziyarar ya bayyana cewa ma'aikatarsa a shirye take don ganin cewa ta baiwa makamantan irin waɗannan shirye-shiryen goyon baya don samar da ilimi mai nagarta a jihar Adamawa.
As far as this administration is concerned,
Kamar yadda wannan gwamnatin ta fi bada fifiko a fannin ilimi, musamman biya wa ɗalibai kuɗin makaranta na jarabawar WAEC da NECO, to hakan ya nuna wannan gwamnatin tana son harkan ilimi.
So education is a serious priority and of serious concern to this administration.
Shi ma da yake amsa tambayoyin 'yan jarida, Malam Ya'u Loko, wanda shi ne mamallakin wannan tsangayar, ya gode wa gwamnatin jihar Adamawa, musamman ma shirin nan na BESDA da ta samar da makarantar boko a wannan tsangayar tashi. Sannan kuma ya ƙara roƙon gwamnatin jihar Adamawa da ta samar ma wannan tsangayar tashi wajen kwanan ɗalibai da kuma inganta rayuwar malamai da suke karantarwa a wannan makarantar bokon.
Na yi godiya, na yi godiya, amma muna da buƙatan ababai guda biyu zuwa uku. Na farko, ina roƙon gwamnati yara su samu gurin da za su kwanta su ji daɗin rayuwarsu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ina roƙon gwamnati malaman da suke karantarwa nan, don Allah kar a riƙe hakkinsu. Domin malami idan ana riƙe hakkinsa, to ba zai karantar da yaro yadda ake so ba.
Kwamishinan ilimin jihar Adamawa Dr. Umar Garba Pella a hanyarsa ta dawowa birnin Yola ya kuma tsaya a makarantar firamaren nan da ke a mararraban Dumne, duk a ƙaramar hukumar Song, inda ya sanya ido a wasu azuzuwa uku da ma bayi da shirin nan na BESDA ta sake musu gyaran fuska. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, labarun Nas FM.